السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka sani a baya, bayani ya gabata cewa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, duk cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi falala, ba wanda ya kai shi matsayi, ba wanda ya kai shi ɗaukaka. Dalilai da suka gabata a baya da waɗanda za su zo nan gaba za su tabbatar da hakan. Daga cikin falalan Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, annahu afdalu sahaba. Abubakar ya fi kowanne daga cikin sahabban Annabi falala, kamar yadda muka ambata kuma muka yi ta ambatawa a baya. Dalilai da dama sun tabbatar da haka, sawa'un cikin Alkur'ani ne ko kuma cikin hadithai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata cikin hadithin da Bukhari ya fitar da shi, Allah ya rahamshe shi, an Muhammad bin al-Hanafiya. Muhammadu bin al-Hanafiya ɗa ne na Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce, ƙultu li abi, na ce wa babana, shine wa Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu an, ayyun nasi khairun ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce, wane ne ya fi falala cikin mutane bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yake tambayan babansa. Ƙal Abubakar, babansa sai ya amsa da cewar wanda ya fi falala cikin mutane bayan Annabi shine Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙultu thumma man? Muhammad bin al-Hanafiya ya sake tambayan babansa, ya ce, to bayan Abubakar fa sai wa? Ƙala Umar, sai ce bayan Abubakar sai Umar. Daga Abubakar a falala sai Umar. Sai yake cewa wa khashitu an ya ƙula Uthman, sai na ji tsoro kar bayan Umar ya ce Uthman shi yake biye wa Umar, Allah ya ƙara masa yarda, Uthman shi yake biye masa wajen falala. Faƙultu, sai na ce thumma anta, bayan Umar sai kai. Ya ji tsoron kar bayan Umar Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sai Uthman, ya ce bayan Umar sai kai. Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya yarda da shi, sai ba da amsawa ɗansa da cewa ma ana illa rajulun minal musulmi. Ya ce ni ba kowa ba ne face mutum daga cikin musulmai. Abin nufi ni ba kowan kowa ba ne. Wannan yana gwada mana tawadi'un sahabbai, ƙanƙan da kansu. Allah bai sanya musu girman kai ko da ƙwayar zarra ba. Lallai muna da koyi dangane da sha'anin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ƙarƙashin wannan hadithi shine ahlus sunna wal jama'a suka yi saɓani. Shin tsakanin Aliyu ɗan Abi Talibin da Uthman waye ya fi falala? Jumhur, mafi yawa daga cikin ahlus sunna, sun tafi kan cewa Uthman shine ya fi falala akan Aliyu, Allah yarda da shi. Kamar yadda jerinsu ya zo a khalifanci, to haka jerinsu yake a me? A falala. Nan dalili na farko kenan wajen bayani kan cewa Abubakar shine ya fi kowa falala cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu, daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Abubakar sayyiduna wa khairuna.
Umar ɗan Khattab ya ce Abubakar shine shugabanmu, sannan kuma shine ya fi mu alkhairi, abin nufi shi ya fi mu falala. Khairuna bi ma'ana afdaluna, Abubakar shi ya fi mu falala, haka Umar ya faɗi. Wannan hadithi ne wanda yake mai kyau. Sannan kuma shi ya fi mu soyuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani lafazi ko wata riwaya, Umar yake cewa Abubakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abubakar shine shugabanmu, sannan kuma ya ‘yanta shugabanmu. A nan gurin watakil kan mutum ya ɗaure, saboda a baya mun yi bayani cewa wanda ya fi kowa falala cikin sahabban Annabi shine Abubakar, sai Umar, sai Uthman, sai Aliyu, sai muka zo matakai-matakai muka yi ta bayyana su a baya. To nan kuma gashi Umar yana cewa, Allah ya ƙara masa yarda, Abubakar shugabanmu ne, sannan kuma ya ‘yanta shugabanmu. Wataƙil wani ya ce, ha, kenan waye Abubakar ya ‘yanta? Ai kowa ya san wanda Abubakar ya ‘yanta ko? Tunaninka na farko da zai fara zuwa maka da za a maka tambaya cewar wane ne Abubakar ya ‘yanta, za ka ce Bilal, duk da cewa waɗanda Abubakar ya ‘yanta suna da yawa. To amma tunaninka na farko da zai fara zuwa shine Bilal, wannan mashhur, ya shahara. To yanzu wani sai ya yi tunani ya ce, a'a, tunda ya ce Abubakar shugabanmu kuma ya ‘yanta shugabanmu, kenan daga Abubakar a daraja da matsayi sai Bilal? A'a, ba haka maganan yake nufi ba. Malamai sun yi ƙoƙarin fito da maganan da bayani akan abin da maganan ya kunsa. Sayyiduna na farko Abubakar ne, wa ataka sayyiduna na biyu, saboda a wani lafazin ya zo wa ataka sayyidana Bilalan a wani lafazi na cikin hadithi din. Ya ‘yanta shugabanmu shine Bilal. Dalili na uku da za mu kawo ƙarƙashin wannan ɓangare da ke gwada Abubakar, Allah yarda da shi, ya fi dukkan sahabban Annabi falala, hadithin da Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wanda aka samo daga Amru ɗan As, Allah yarda da shi. Ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Amru ɗan As cikin wasu daga cikin sahabbai. Shi Amru ɗan As shi ne shugaba a wani yaƙi daga cikin yaƙuƙuwa ko kuma sariya daga cikin saraya da Annabi ke aikawa. Wato ya aika shi Amru ɗan As wata rana. Wannan yaƙin malamai suna cewa ita ce ghazwatu zatis salasil, wanda ya zo a cikin lafazin hadithi ɗin. Annabi ya aika Amru ɗan As ya zama shugaba cikin waɗanda suka halarci wannan yaƙi ɗin. To cikinsu akwai Abubakar da Umar, kuma sai Annabi ya sanya Amru ɗan As ya zama shine shugaba. To abun sai kamar ya ɗan ɗaure masa kai, ko kuma yake tsammani cewar to tunda yanzu Annabi ya sa shi ya zama shugaba cikin wannan rindina na wannan yaƙi, alhali a cikinsu akwai Abubakar da Umar, kuma Abubakar da Umar wannan babu saɓani tsakanin sahabbai cewa sun fi dukkan sahabbai na Annabi falala. Sai yake tambayan Annabi, ko kuma yana ga kaman to ai tunda yanzu Annabi ya sa ni na zama shugaba, zai iya yiwuwa na fi su falala. Ya ce cikin mutane ya Rasulallahi, waye ya fi soyuwa a gare ka? Kaga soyuwa ma yana gwada falala. Wanda ya fi soyuwa gurin Annabi yana gwada falalan wannan mutumi sama da sauran sahabbai cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tambayi Annabi ya ce cikin sahabbanka wane ne ya fi falala ya Rasulallah? Annabi sai yake ce masa, wa ka fi so ya Rasulallah cikin sahabbanka, ko kuma cikin mutane wa ka fi so? Sai Annabi ya ce masa Aisha. Sai ce a ina tambayan ka cikin maza. Sai ya ce babanta. Kaga kenan dan Amru dan As, Allah yarda da shi, ya zama shugaba kan Abubakar da Umar, ba shi yake gwada ya fi su falala ba. Wannan yana gwada mana fifikon Abubakar, Allah yarda da shi, da shi da Umar wajen falala a kan sauran sahabbai.
Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, sahabi mai ƙanƙan da kansa da tawadu'u, ya ce ba wanda zai fifita ni akan Abubakar da Umar face na masa bulala na haddin wanda yake ƙirƙira, ya ƙirƙiri ƙarya ya zo ya bayyana wa mutane. Ya ce face na masa haddin mai ƙirƙiran ƙarya. Abin nufi yana so ya gwada Abubakar da Umar sun fi shi falala, kar ka kuskura da ɗe ka fifita shi akan Abubakar da Umar. Wannan falala ce daga cikin falala na Abubakar wanda Allah ya keɓe shi da su. Daga cikin falalan Abubakar, wani zai ce mun tsawaita bayani kan falalan Abubakar. Abubakar ya cancanci haka ko sama da haka, ai ta bayani kan falalansa, ai ta bayani kan falalansa. Da za ka shekara kana bayani kan falalan Abubakar ba ka biya Abubakar haƙƙinsa ba, irin bajintan da ya mana. Daga cikin falalan Abubakar, kamar yadda malamai suke faɗi, shine yana da ilimi mai zurfi kuma yana da basira. Ilmuhu wa zaka'u, yana da zaka'i, yana da kaifin ƙwaƙwalwa, yana da basira bayan ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sare masa. Dalilai da dama malamai sun bayyana cikin littattafai, kuma sun yi ƙoƙari su ciro ƙarƙashin wasu nassoshi, su ciro mana dalili da ke gwada mana ilimi na Abubakar da kaifin tunanin Abubakar da basira irin na Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Imamun Nawawi a cikin littafinsa Tahdhibul Asma'i wal Lughat ya kafa hujja da wannan hadithi, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zaka, cewa wannan yana gwada mana girman ilimin Abubakar. Imamun Nawawi ya ce malaman hadithi sun kafa hujja da girman ilimin Abubakar a lokacin da yake cewa wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zaka, lokacin da yake cewa wallahi lallai sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Wannan ya faru lokacin da Allah ya yi wa annabi rasuwa, aka samu wasu daga cikin masu raunin imani ko kuma wanda ba su daɗe da shiga musulunci ba suka ƙi ba da zakka. Za su yi sallah amma ba za su ba da zakka ba. Suka ce ai zakka annabi ake bawa, yanzu kuma tunda annabi ya rasu ba za su ba da zakka ba. Shine Abubakar lokacin da sahabbai suke mamaki ya za a yaƙi mutane alhali suna sallah dan sun hana zakka, yake cewa wallahi sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba, gunda za mu zo mu yi bayani akan yaƙan waɗanda suka yi ridda da Abubakar ya yi. Ya ce wallahi lau mana'uni iqalan, wallahi da za a ce sun hana ni iqalan, in an ce iqalan igiyar da ake ɗaura wa raƙumi a jashi da ita, kaga ai abu ne ƙasƙantaccen abu. To ko da irin wannan makaskancin abin suka hana ni, alhali da sun kasance suna ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma sai ba su ban ba a matsayin sun fidda zakka, ya ce to da sai na yaƙe su akan hana wannan abin da suka yi. To daga ƙarshe sahabbai sai suka fahimci Abubakar ya fi su gaskiya, suka sallama masa. Kuma da ƙarshe yaƙan wanda suka yi ridda da Abubakar ya yi sai zama alkhairi wa musulmai da musulunci gaba ɗaya. Musulunci ya dasu, ya ƙara ƙarfi, kuma ya ƙara kwarjini da haiba. To shine malaman hadithi suke kafa hujja da wannan magana na Abubakar cewa yana da ilimi mai girma, yana da ilimi mai zurfi, tunda har ya risko wannan mas'ala mai zurfi. Bayan haka Imamu Suyuti yake faɗi a cikin littafinsa Tarihul Khulafa, ya ce wasu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan magana na Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, da wasu daga cikin maganganunsa da ya yi, cewa Abubakar ya fi dukkan sahabban annabi ilimi, saboda dukkansu ba su fahimci abin da Abubakar ya fahimta ba. Hatsarin da Abubakar ya hango dangane da hana zakka da raba tsakaninta da sallah, mafi yawa daga cikin sahabban annabi ba su hango wannan ba, sai gashi shi ya hango. Sannan bayan an yi ta kai kawo yana ƙoƙarin bayyana musu, daga ƙarshe suka sallama cewa fahimtarsa da ra'ayinsa shine yake kan dadai. Sai suka dawo kan ra'ayin Abubakar, Allah yarda da shi, suka dawo kan fahimtarsa, Aka yaƙi waɗanda suka hana zakka. Wannan yake gwada cewan ya fi dukkan sahabban Annabi, Allah ya ƙara musu yarda, ilimi. Dalili na biyu ƙarƙashin wannan ɓangare shine cirowa da Ibnu Kathir ya yi a cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Kathir ya yi istinbadi, wato ya ciro hukunci cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Kathir yake cewa Abubakar Siddiq, Allah yarda da shi, ya fi sahabbai fahimtan Alƙur'ani, ya fi sahabbai karatun Alƙur'ani, ya fi sahabbai ilimin Alƙur'ani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaddamar da shi ya ja sallah wa sahabbai, Allah yarda da su, lokacin da ya rashin lafiya, wanda a wannan rashin lafiyan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ya ce Abubakar ya ja mutane sallah. To ƙarƙashin wannan hadithi malamai sun fidda hukunce-hukunce da yawa. Daga cikin abubuwan da suka fitar ƙarƙashin wannan hadithi, wannan ke gwada bayan rasuwan Annabi, Abubakar shi ne zai zama khalifa na musulmai, shi zai zama jagora na musulmai bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun fidda wannan ƙarƙashin wannan hadithi din. Abu na biyu da suka fitar, wanda Ibnu Kathir ya fitar, shine yana gwada cewar Abubakar, Allah yarda da shi, ya fi su ilimin Alƙur'ani, ya fi su fahimtan Alƙur'ani, tunda Annabi ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda zai ja mutane sallah shine wanda ya fi su karatun Alƙur'ani, wanda ya fi su sanin Alƙur'ani, shi zai ja su sallah. Sai gashi Annabi ya ce a sa Abubakar ya ja mutane sallah. Wannan yake gwada mana me kenan? Yake gwada mana Abubakar ya fi sauran sahabban Annabi karatun Alƙur'ani. Wannan ƙoƙari ne na Ibnu Kathir, Allah ya rahamshe shi, ƙarƙashin wannan lafazi ɗin. Wataƙil wani ya ce, a'a, ya za a yi a ce Abubakar, Allah yarda da shi, ya fi sahabban Annabi ilimi, alhali mu kuma ba ma samun hadithansa cikin littattafai irin su Bukhari, irin su Muslim, irin su Sunan, irin su Masanid? Ba ma samun hadithan Abubakar sai kaɗan. Sai mu ce, a to ai wannan abu ne mai sauƙi. Ka duba ka gani mana, shekara nawa Abubakar ya, Allah yarda da shi, bayan rasuwan Annabi? Shekara 2 yayi da kaɗan Allah ya ɗauki rayuwansa. Sannan shekara 2n da ya yi, me ya shagaltu da shi? Ya shagaltu da tabbatar da musulunci ya zauna da gindinsa, saboda an samu wasu wanda suka yi ridda. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin ya cika abubuwan da Annabi ya fara bai cin musu ba, ya ƙarasa su. Kaga ya shagaltuwarsa da waɗannan abubuwan bai ba shi dama ya zauna ya yi ta karantar da mutane ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, zaka ga ai muddan ba ta da yawa. Zamanin da Annabi Abubakar ya yi bayan rasuwan Annabi ba shi da yawa wanda har zai ta karantar da mutane hadisan Annabi. Sannan abu na uku kuma, yaushe ne ma mutanen suka shiga musulunci sosai? Ai sai zamanin Umar, Allah yarda da shi. A nan ne aka yi ta buɗe garuruka, mutane na shiga musulunci. To kaga a nan ne mutane za su yi ta zuwa ɗaukan hadisan Annabi, suna koyan su a gurin sahabbai. To a lokacin waɗanda suke raye da Abubakar sahabbai ne, mafi yawa abubuwan da Abubakar ya ji gurin Annabi su ma sun ji. Kaga ba bukatan sai sun sake zuwa sun koya gurinsa. To shi yasa zaka ga hadisan Abubakar, Allah yarda da shi, a cikin littattafan hadisai yan kaɗan ne sosai, saboda muddan da ya yi, abin nufi zamanin da ya yi bayan rasuwan Annabi ba tsayi. Sannan kuma baya ga haka ya shagaltu da yaƙin wanda suka yi ridda. Baya ga haka musulman da za su zo su ɗauki karatu gurinsa ba su da yawa a wancan lokaci. Wannan yasa kaga hadisansa sun yi karanci ainun ainun a cikin littattafan hadisai. Dalili na ƙarshe da za mu ambata ƙarƙashin wannan ɓangare, wato idan mun bibiyi nassoshi da suka zo a cikin littattafai na tarihi, misali Usudul Ghaba na Ibnu Al-Athir, ya hakaito a cikin littafinsa cewa Abubakar, Allah ya yarda da shi, ya fi sahabban Annabi gabaki ɗaya ilimin nasaba na Larabawa. Ibnu Ishaq ya fitar daga Yaqub ɗan Utubata yake cewa kana Jubairu bin Mut'im min ansabi Quraish li Quraish wal arabi qatibatan.
Utubatu yake cewa Jubairu ɗan Mut'im ya fi kowa daga cikin Ƙuraishawa sanin nasaba na Ƙuraishawa. Kai, ba Ƙuraishawa ma kawai ba, Larabawa ga baki ɗayansu ya fi su sanin nasaba na Larabawa. Shi kuma Jubairu ɗan Mut'im ya karɓi iliminsa da ya shafi nasaba na Larabawa ne a gurin wa? A gurin Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan yake gwada mana kenan Abubakar ya fi kowa da kowa cikin sahabbai ilimin nasaba na Laraba. Wannan yana nan cikin Usudul Ghaba na Ibnul Athir. Falala ta gaba da za mu ambata, wacce da ita za mu rufe magana kan falala na Abubakar, mu je gaba ta gaba, ita ce awwaliyatuhu, abubuwan da Abubakar shine ya fara su, wanda babu wani wanda ya rigaye shi cikin sahabban Annabi, Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka. Awwaliyatuhu, wato abubuwan da Abubakar ya riga kowa fara aikata su, ko kuma a kansa aka fara aikata wannan abubuwa ɗin. Abubuwan suna da yawa, za dai mu ambaci kaɗan daga ciki a babin misalai. Daga cin abubuwa na wanda Abubakar shine ya rigaye, shine farkon wanda ya fara musulunta. Wannan bayani ya gabata a baya, ba bukatan sai mun sake maimaitawa. Daga cin abubuwan da Abubakar shine ya yi rigaye kuma ya zama alkhairi wa musulmai da musulunci gaba ɗaya, shine farkon wanda ya fara haɗa Alƙur'ani a guri guda. Sannan Abubakar, Allah yarda da shi, shine wanda ya fara kiransa da suhuf, suhuf. Sannan Abubakar shine farkon wanda aka fara cewa khalifa. Ana cewa Abubakar ya khalifatallah, sai ke cewa a'a, ni khalifan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ni na yarda da wannan suna na khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da Abubakar shine ya yi rigaye shine annahu awwalu man waliyal khilafa. Abubakar shine farkon wanda ya fara khalifanci cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ɗauko bayani kan abubuwan da Abubakar shine ya yi rigaye, gashi kuma lokaci ya kawo jiki. Insha Allahu za mu dasa aya a wannan guri, wannan gaba. In Allah ya kawo mu darasi na gaba, za mu ɗora bayani akan abubuwan da Abubakar shi ya rigayi kowa daga cikin al'umma Annabi. Da wannan muke cewa Allah ya ba mu iko da aiki da abubuwan da muka karanta, abubuwan da muka faɗi kuma bisa kurakurai Allah ya mana afuwa. Hadha wallahu alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.